A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A jiya na tashi na ga wani posting da ɗaya daga cikin 'yar uwarmu, watakan Ummi Zeezee, ta yi akan cewa za ta kashe kanta. To alhaƙiƙa Ummi, wannan babban kuskure ne, kuma tun da fari Allah subhanahu ta'ala ya gargaɗi a cikin Alƙur'ani, yake cewa: "Bismillahir rahmanir rahim, wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Ya ce: "Wala taqtulu anfusakum." Kada ku yi amfani da hannuwanku ku kashe kawunanku. Saboda haka duk abin da Allah ya jarrabe ki da shi, khair aw shar, a matsayin ki na musulma kin yi imani da wannan tun kafin Allah ya halice ki a doron ƙasa. Allah ya kaddara miki dole sai kin bi wannan abin ko wannan abin ya same ki. So Ummi, muna miki jaje. Allah ya ce: "Wa iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika muhtadun." Saboda haka Ummi, ki ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yafe mana zunubanmu, kuma Allah ya yaye miki abin da yake dame ki da mu baki ɗaya. Ummi, muna miki jaje. Allah ya datar da mu, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Na baka kuɗi ka min biza zan tafi America, ba kai min ba. Billahi lazi, miliyan 3 ta kenan na tashi na baka, ba kai min biza ba. To wallahi in dai wallahi zan kashe kaina a satin nan in dai ba ga baban da ba dan da kuɗi na ba, wallahi zan kashe kaina. Miliyan 3 ta kenan duk duniya na haɗa ta na ga shi kenan. Kawai ina so in je America, kawai a je a ce min a damfare ni. To wallahi zan kashe kaina.